Ai To ai 'yan majalisun jiha ba shi ne ba su ba, halinsu da jama'arsu na can su suka je suka zaɓe su.
Kwana.
Da jar hula fa akan su suka
Ya ci na Madobi ne?
Ya ci na Kumbotsanka amma.
Yau na Kumbotso wannan wani lamari ne daban. Amma abin da nake nuna maka, tsakanin 'yan majalisar ne da jama'ar da suka zaɓe su. Amma shi in person ya zama empty a cikin siyasa. Saboda haka abin da nake son faɗa miki magana, idan kina magana kika ce Rabiu Musa Kwankwaso, dama can dan kansa yake ba dan jama'ar Kano. Ni zan iya tunawa akwai sanda za mu je yanzu misali, duk kuɗin da aka bayar na tallafin mata 10,000 10,000, daga fara gwamnatinsa har gamawa, mai girma Alhaji Aliko Dangote shine ke ba da wannan kuɗin.
Dangote kuma?
Kwarai kuwa, ni nake faɗa miki wannan, wanda zai musa ya zai musa, shi yake ba da wannan kuɗin.
Anya Wannan kuɗi ba sai gwamnati ba.
Tallafin jari?
Na faɗa miki.
Irin wannan maƙudai ai sai gwamnati.
To da gwamnatin da ta Aliko Dangote ba gwamnati ba ne? Da Afirka akwai mai kuɗinsa? Duk shi yake ba da wannan kuɗin, ni nake faɗa miki wannan magana. Amma sunansa baya bari ya faɗa. Ki ɗau abu na biyu, Alhaji Amin Ɗan Tata, ba za ki san irin taimakon da ike wa jihar Kano ba, ba za ki ji a bakinsa ba. Amma in kana abu dan Allah, dole Allah ya sanar da mutanensa su faɗa. Idan kika shiga Bayero Universities, kika ga in zai ma sai ya ce kara faɗa. Duk kuɗin da ɗan university zai biya, zai ce a kasa uku, ya biya kashi biyu, a karɓi kashi ɗaya. Duk abin da zai tashi wanda zai taimaki jihar Kano ta ƙarƙashin ƙasa, zai je sponsoring yayi. A mutumin nan ba abin da zai tashi na taimako bai taimaki jihar Kano ba. A mutanen da muke da su masu daraja, idan kika ɗau Amin Ɗan Tata, kika ɗau Sheikh Isyaku Rabiu, duk cikin waɗannan mutanen da mai martaba Alhaji Ado Bayero, su Magaji Ɗan Batta, su Ɗan Masanin Kano, Magaji Ɗan Batta da imutu, Kwankwaso bai zo gaisuwar mutuwa ba. Ɗan Masanin Kano da imutu, Kwankwaso bai zo gaisuwar mutuwa ba.
Amma ya je musu daga baya ai.
Daga baya, daga baya menene daga baya? Ka damu da abin da idamu masoyinka. Bautar da su Ɗan Masani suka yi wa Kano, bautar da su Alai Magaji Ɗan Batta suka yi wa Kano, zai ya kamata a ce ka yi delay a wajen lokacin da aka rasa irin su. Amma Amin Ɗan Tata, irin taimakon da yi wa jihar Kano, wace irin magana ce bai masa mara daɗi ba a kafafen yada labarai? Akwai inda ya zo yana cewa da abin da aka gani a Kano sai a ce na dogo ne, to mu gajeru ina namu? Sadaka irin waɗannan abubuwan koya wa yara ne na ƙasa su ci mutuncin mutane masu mutunci. Kuma ka zo kana malami idan ya zancen siyasa a jawo gemunsa daga kan mumbarin Juma'a. Wannan akwai haukan da ifa haka?
Ko kowa tsaya kan huruminsa ne.
Kwankwaso Kwankwaso a hurumi, akwai hurumin da malami baya ciki. Da Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, sai ce me? Wal mala'ikati, sai ce wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Daga Allah sai mala'iku sai malamai. Hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Allazina utul ilma darajat. Duk wata daraja da ka sani a ilimi take. To amma shi saboda bai san ilimin ba, sai ka zo ka ɗau malami ba a bakin komai ba. Ya wulaƙanta malamanmu, ya wulaƙanta 'yan kasuwanmu, ya wulaƙanta sarakunanmu, ya koya wa matasanmu dabanci. Wannan mutumin shine mutumin da za a zo a ce za a ba a siyasa?
Amma in ya kora musu kira ya ce ina wasu gansu sun biyo shi kuwa.
Suka bi shi a ina?
Ce nake a gaban ka zai kwada musu kira ina suke, sai su ce ga su.
Harka ce ta sihiri, kuma yanzu mun lalata wannan sihirin.
Anya akwai sihiri a siyasa?
Mun lalata shi. Ina faɗa miki, a baki ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yace wa fil kalamu sihira? A cikin zance ma akwai sihiri.
To.
A cikin zance ma akwai sihiri. Ai maganganun da akwai abin wata rana akwai abin ko da yake lokacin faɗar wannan bai ba, amma lokacin izo za mu zo mu faɗa miki. Amma dai abin da nake son faɗa miki, mutane su bar shirme, su da su riƙe gaskiya. Wannan harkar ta musuluntacciyar siyasa ta Ganduje kenan. Ganduje ya musuluntar da siyasa tunda da lokacin Ya koya yara biyayya, ya koya yara daraja na gaba, ya koya yara son Allah, ya koya yara son manzon Allah, ya koya yara son Qur'ani, Ya koya yara mutunta junansu, ya koya yara riƙe ilimi, ya koya yara kalami mai daɗi ga na gaba.
Ta ina ya musuluntar da ita? To.
Can kuma an koya ashar, an koya mahaha, an koya ungulu da kan zabo, an koya gola ɗan ujede, an koya
Shi abin da ya faɗa. Su kuma ya ce kun koya kuma cire Kwankwasiya inda kuka gani duk kuna koya matasa, koya su ɗaye hotunan da ke cikin gidan coronation, su ɗaye.
To Kwankwasiya shi yake da ke kafa ta? Shi ya kafa Kwankwasiya? Ke barin faɗa miki abin da baki sani ba.
Hotuna kuka cire na sarakuna a gidan A gurguje, lokaci ya ci.
Ke yau dai barin gaya miki abin da baki sani ba. Ni muna cikin shugabannin PDP, ni na fara zuwa na samu Kwankwaso, na ce masa, "Your Excellency, 2011 nake miki magana, ba mu da wani ɗan takarar gwamna sai kai." Ishe ni suna na Great Leader. Na ce ba magana Great Leader, Muhammad Abacha ya fito a cikin fatin ne, yanzu mutum takwas ne suke son gwamna, kuma idan baka fito gwamna ba za mu samu faction. Idan muka samu faction, ba yadda za mu iya kada su Shekarau. Sau da kai ya kamata ka ce maganar da kake min kana yi ne da yawun ku shugabannin PDP ko da yawun ka kai kaɗai? Na ce da yawun shugabannin PDP na jiha da na zone, mu 52. Ice to ku zo da su ka gaya mun. Na je na samu mai girma Faruku Iya, na ce ga abin da na gaya wa jagora na lokacin, amma ga abin da i faɗa mun. Ice to wannan kayi daidai, da daddare duk zan haɗa exco mu tafi mu je mu tabbatar masa da wannan. Wannan dalilin shine isa muka canja shi i fito ya takara. Sadaka shi yayi wannan abin ne duk ko duk ke hatta matasan da yake gadara da su, ni ne na fara kafa su. Ni na kafa Askarawan Kwankwasiya, ni na kafa su, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ni na kafa Askaran Kwankwasiya. Ga Faruku Iya da ran Allah, ga Murtala Garo da ran Allah, ga Shehu Zamir da ran Allah, ga ciyaman ɗinmu na zon garin Sheme da ran Allah, ga Injiniya Bello Kiru, ga Alhaji Uba Dan Bayya. Ki je ki tambaye su. Aminu Salisu yana Youth Front, na ɗauko shi na ce ga yadda za mu yi askarawa. Na fitar sai da ne masa match rally na mutum miliyan 1 a Indo Stadium. Wannan askarawan ta su aka kafa Karota, ta su aka kafa Security Institute, ta su aka zo aka ɗebi aikin gidan ruwa, aka ɗebi aikin shara, aka yi mai sadaka. Ya gaya mana matasa.
Ga kuma su ba kwana a cikin Ake ma da kai a ciki Har da kai ma.
Kyale su muka yi. Yo, a ciki ja'e Tsaya.
Yi.
Ni na kafa abin.
To haka ku tafiya tashi kenan.
To maganar da nake faɗa miki yanzu, Aminu Salisu yana ina?
kenan tunda
Yana gun Ganduje. Ja'e na Almu na Rano ina gunwa? Ina gun Ganduje, kuma duka suna tare da ni. Saboda haka a maganar da aka taho sun bi shi, ba su bi shi ba. Waɗannan yaran kuma da izo ɗiba ike wani ungulu da kan zabo, an yi kaza, an yi kaza, duk magana ce wadda take ta propaganda. Kuma mu dama abin da yake faɗa kullum, idan mutum izo ya ce maka ka saci miliyan 1, ka ce eh ka sata, amma miliyan 10 ne, miliyan 9 tana wajensa. Ga abin da yake faɗa mana kenan. Kaga offense sai ya zo kan ku.
To.